Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na huɗu. Wayyo, na yi gamo da balaraban aljani. Ta furta tana zara ido saboda tsananin kinsa da ya firgita ta. San ba ta yi tunanin shi mutum ba ne, saboda bata taɓa kawo cewar mutum mai kyau kamar sa zai iya zuwa ƙauyen ba. Kaftin Aliyu da yake ɗaukar hoton mangwaro san bai ji ihunta ba, saboda tazarar da ke tsakaninsu. Yana shirin juyawa daidai lokacin da ta furta a ranta, wani aljanin san kawai tsorata ki Jummalo, domin kin sha tabaraka kin sha yasin, ki tsorata shi kawai bar gurin ki ki gudu. Ga mamaki sai ta ji ta fara rage tsoron yayin da ta tsinko mangwaro wacce ta nuna, da sauri ta sanya hannu ta lulluɓe ta, sannan ta saita shi ta maka mishi aka. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Cikin tsoro ya ɗaga kansa yana kallon sama, sai kuma ya kalli kansa, gani yadda farar shaddarsa ta lalace saboda mangwaron ta fashi duwa jikinsa. Tsoro ya kama shi yana zara ido yana kuma kallon sama. Gani yadda ya ruɗe sai ta saki dariya tana faɗin, shegu aljanu, ashe suna tsoron biladama. Ta ce tare da tsinko mangwaro har uku da ƙara kwaɗa masa aka. Zafi da takaicin yadda kayan ya ɓace suka tunzura shi, sai cewa ya zahiri, ko da aljani ne yake jifa na da mangwaron nan, wallahi sai ne maganinsa. Ya ƙarashe maganar yana kallon kayansa cikin takaici. Gani yana kallon bishiyar kuma zai iya hanyanta, sai kawai ta fara girgiza bishiyar tana kukan jaki. Da sauri ya bar gurin cikin tsoro. Dake waye, amma zuciyarsa ta razana. Lafiya Aliyu, me ya faru da kayanka? Bilis mu bar gurin nan, akwai aljanu a gurin. Yadda ya maganar ya ƙara tsorata kansa kuma ya tsorata su. Mun shiga uku, mu bar gurin nan dan Allah, cewar Nusaifa tana kuka saboda tana da tsoron aljanu. A bayan momi ta ɓuya, don gani take aljanun sun shiga jikinsa yadda yake zara idon nan. Don Allah mu bar dajin nan. In motar ta ƙi gyaruwa sai ya gyara ya kawo. Ku shiga cikin mota, insha Allah za ta tashi. Direba ya ce yana kallon su yadda suka firgice. Cikin sa'a yana kunna motar ta tashi. Da sauri suka shiga ya fara tafiya. Da tarin gajiyar da suke ɗauke da shi. Da kuma tsoro ya sa babu wanda ya ce uffa har suka ƙarasa cikin ƙauyen. Gidan mai gari suka isa tare da ya musu kwatancen gidan da suke nema. Mai gari ya cika da mamaki kin sun ambaci ta ne. Tsananin mamaki ya kama shi ganin mutane yan birni kyawawa suna neman su. Aminu ya kira ɗaya daga cikin ɗansa. Na ya amsa tare da ƙarasuwa yana kallon su kamar zai cinye su. Maza ka nuna musu gidanta ne, kuma kar ka sake ka shiga gidan. Ka dai san halin yarinyar nan. To baba, ya amsa tare da tafiya yana kallon su kamar zai lashe su. Kai, ƙauyen nan da akwai sunan da ake kira inda ya fi ƙauye? Haka ya kamata a kira. Dubi ɗan ƙauye ƙarami kamar a haɗa yayin gida ɗaya. Kuma wai a haka suke rayuwa har suke farin ciki? Allah na gode maka da ka halicce ni a birni. Domin wannan ƙauye ba shi da maraba da makabarta. Shi yasa tun da muka shiga ventilation ya canza, ga mutane kamar kaji. Babu hygiene, ai dole ya ringa wari. Ya ƙarashe maganar cikin tsananin ƙyama yana kallon ƙauyen tamkar kashi, sannan ya ɗora da cewa, ga turoso ake ciya masa ko turasa, wannan kashin shanun, ya ce yana kallon momi. Turoso kake nufi? Yauwa ya shi, ya ce mata yana hangen kashin kamar zai amai. Dariya momi ta yi ba tare ta ce komai ba tana kallon hanya. Sai ƙorafi yake yana jan tsaki, su kansu sai da suka dana son zuwa da shi. Sun yi shiru suna kallon sa cikin mamaki, jin yadda yake sakin magana ko kunyar ɗan mai gari baya yi. Kaftin Aliyu, zan iya rantse maka akwai waɗanda suke rayuwa a ƙauyen nan kuma suka fi ka farin ciki. Ba kuɗi ko jin daɗi ba ne farin cikin rayuwa. Duk wanda kaga Allah ya halitta, sai ya bashi abin da zai sanya shi farin ciki. Kau da kansa kawai tare da jan tsaki ba tare da ya ce musu komai ba. Ji yake ya takura saboda gabaki ɗaya baya jin daɗin ƙauyen. Ga kayan shi da suka yi staining duk da ya goge su da tissue paper. Lokacin da suka yi sallama, kakata ne tana kicin tana gyara tukwanen da ta gama wankewa. Jin sallamar sau uku ya sanya ta zabga tsaki, sannan ta fara tafiya tana faɗin, na san baya wuce in kawo ƙara, bari na je na ji uban abin da za a ce ta aikata, kuma wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba wanda zai dukar mini ji kalle na. Tana wannan ƙorafin ta isa ƙofar gidan, dan bala'i ko sallamar ba ta tsaya amsa ba. Wa ya dame ni da sallama kamar na ci masa bashi ne? Ta yi tambayar daidai lokacin da ta isa ƙofar gidan tana yafa mayafi. Kallonsa ta yi ta ce, to yau kuma me za a ce ta yi? Don na san zuwanka ba alkhairi ba ne ba. Halin ta ya sanya ba na zuwa da alkhairi. Au, rashin kunya za ka yi mini? Ta ce masa tana kama baki.
Baba ne ya ce na kawo baƙi suna neman gidanki. Ni kawar mai daddawa. Su waye ne? Ta yi masa tambaya tana dafa ƙirji. Ni ma ban san su ba, amma a mota suka zo kuma ƙatuwa. Dan kawai a ƙasa take tafiya, da na ce jirgi ne. Nufin ka mai kama da jirgin nan? Ta yi masa tambayar cikin ruɗu. Eh, ga wani sanyi kamar raɓa a ciki. Kai mu je na gani, anya ba makuwa suka yi ba kuwa? Saboda iya sani na babu wanda zai zo a mota ya ce yana nema na. Fara tafiya ya tana bin sa baya, yayin da zuciyarta take cike da tsoro. Turus ta saya tana kallon su cikin zallar mamaki. Su waye waɗannan ɗin? Ta yi makanta tambayar tana kallon su. Kamar yadda take kallon su haka suke kallon ta. Musamman Kaftin Aliyu da yake mata kallon ƙasƙanci. Dama gurin wannan tsohuwar mai kama da lagwani muka zo? Kuma na sha wannan wahalar? Ya tambaye kansa yana mata kallon sama da ƙasa. Tsananin mamaki ya kama shi, duk da cewar ya san ba wasu mutane masu aji za su gani ba, amma bai tunanin iya tsohuwar kamar ta za su zo wurinta ba. Siririn tsaki ya saki, ganin tana sanye da riga da zani da ɗan kwali, dukkansu daban-daban. Sannan fuskar ta duk ta rama, alamun tsufa dai sun fito, har idanunta sun fara shigewa ciki, har ta fara dukawa. Bayan Allah, lafiya kuwa, ko dai makuwa kuka yi? Ta yi musu tambayar tana kallon su. Nan ne gidanta ne kanwar Malam Aifi, wanda yake wankin hula a ƙauyen Madu? Eh, ni ce bayan Allah, ya aka kuka sanya yana marigayi Malam Aifi? Ta furta tare da zara ido tana kallon su cikin tsananin mamakin yadda aka yi suka san shi. Ganin su 'yan birni ne kyawawa da su. Murmushi ya gani yadda ta shiga damuwa, ki kwantar da hankalinki. Baƙi kika daga birni. Ikon Allah, ni? Ta yi masa tambayar tana nuna kanta. Eh, zan iya shigowa, sai na miki bayani, ko zan tambaya, don yadda na gan ku jikinku kamar tsada, wataƙila ba za ku iya shiga ba. Murmushi ya ƙara a karo na biyu, ya kalli iyalansa ya ce mu shiga ciki. Kaftin Aliyu da yake tsaye yana kallon ta wulakance cewa ni, Allah ya tsare ni, ku je kawai. Ya ce masa yana kallon sa yana taɓa baki kamar ya ga kashi. Gana abin da ya yi, sai kunya ta kama shi ba tare da ya iya cewa komai ba, ya shiga cikin gidan. Ni ban san wani irin jarabawa na faɗa ba har da ya sanya na biyo shi ƙauyen nan. Domin wallahi da na san wannan ƙauyen ne za zo da ba zan zo ba saboda takura da kashin shanun da nake gani a ƙauyen nan. Har jiya nake numfashi nan zai ɗauke. Ya ce tare da buga bayan motar. A cikin gida kaka ta ni mamaki sosai ya kama ta bayan sun sanar mata daga inda suke. Ikon Allah, yanzu kai ɗan gidan ya Binta ne? Eh wallahi ni ne ɗanta na farko. Ita ta turo ni kan na zo na ga inda kike. Kuma tun da na gani, insha Allahu za mu zo tare. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, ashe Binta ba za ta manta da ni ba. O Allah dube kai yadda kai ƙatoto abin ka kai maka tara iyali. Rabona da ita batun da ta zo ganin gida a lokacin da ta yi 40 ɗinka. Shafa kansa kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba yana murmushi. Umma, ku ce wa direba ya shigo da kaya mota. Ya ce yana kallon kakata ne da take kallon su kamar za ta lashe su. A ƙofar gida kuwa Kaftin Aliyu yana tsaye a cikin ɓacin rai yana kallon wayar da na to har yanzu bai dawo ba. In har ana son mutum ya mutu ba tare da lokacin sa ba, a ce ya rayu a ƙauyen nan. Ya ce yana kallon wasu almajirai da suka zo wucewa. Jimmalo ce take tafiya tana dariya tana abin da ta yi wa aljani. Idan dariya ta ciyo ta har sai ta daka tsalle. Ƙawarta Karimi ta jawo da sauri wacce ta hango ta, ta rugo da gudu tana nishi. Ke, zo ki ji labari. Ni ma zuwa ne na gaya miki. Don Allah ki tsaya ki ji nawa. Kin san dai ina magana ba na bari a katse ni. Ina jin kito, ta ce tana kallon ta. Balaraban aljani na tsorata. Aljani kika ce? Ta yi mata tambayar tana masa kamar ita ce aljanin. Eh wallahi yarinya, ba ki ga yadda ya firgita ba ya gudu da gudu. Ta ƙarashe magana tana yaba jarumtarta tare da sakin mahaukaciyar dariya. Ni dai fa na san an ce duk wanda ya ga aljanu sai ya mutu Jimmalo. A ƙarya zan miki kenan? To haradin Allah yau ido na idon aljani, kuma ga ni a gaban ki ras ban mutu ba. An gaya miki ni matsoraciya ce? Ta ce da muryar ƙatte. A'a ni ban ƙaryata ki ba, kawai mamaki nake. Ki daina mamaki. Ina kan bishiya na gan shi yana tsaye ya ƙiƙam kamar gaske. Da farin fa na firgita, amma da na daure na janyo masa aya sai kawai fara hayaƙi zai ƙone. Ganin haka na maka masa mangoro da sauri ya ɓace ɓat. Ta shirya mata gariya tana jinjina kanta. Ka Jammalo gaji tsoron Allah. Ke da ba kya zuwa makaranta allon sai kin ga dama? Har yaushe kika iya karatun da zaki ƙona aljani? Ta yi mata tambaya cikin mamaki. To uba me kika ɗauke ni? Ai gara ni ina zuwa. In na yi niyya, ke da ko kin je kanki kamar ɗan kwali yake baya ɗauka? Ina fajirin nan kina karatun sallah kika karanta addu'ar shiga bayi a maimakon sura. Ni Jimmalo ƙarya saki min?
Ki rantse da Allah ba haka aka yi. Cikin jin kunya ta ce, ai Allah ya halicce ni ne a haka. Don ta tana da ranar, kar ki min rashin kunya, na ci uban hauren mai gida. Kin san duk da ƙawata ce ki, wallahi rufe ido zan yi, na kurza miki rashin mutunci. Yanzu zan wanke miki baki da yashi. Dama na ga kwana biyu ba kya wankewa. Haka je kika dame mu da wari da kina waƙa a dandali. Wasau ba na gaya wa durumi nisa. Ba gara ni ba ina wankewa wata rana? In innata ta matsa mini, ke kuwa haƙoranki har gansa kuka suke yi. Kan uban can, wallahi yanzu zan canza miki kamanni. Yau baki fitowa dandali sai dai ke kunyar bakinki. Ta ƙarshe maganar tana gyara ɗamara za ta shaƙo ta. Dariyar yaƙe ta jin abin da ta ce, ke kuma baki san wasa ba? Kamata ya mafi ki min kyauta, saboda alkhairi na zo na gaya miki. Ai kin san bana ɗaukar raini, ko kujerar maka ki gaba ni zan iya gurza miki rashin mutunci. In na gama sai ne miki godiya, ta ce tare da kwance ɗamarar da ta yi. To ki yi haƙuri, na yarda kin ƙona aljanu. Kina ji na ko? Yanzu na zo wuciya ta ƙofar gidanku kawai na ga jirgin sama an faka shi a ƙofar gidan, wai kun yi baƙi daga birni. Jirgin sama da yake yawo a sama shine aka faka a ƙofar gidanmu? Da ya mata tambayar cikin tsananin mamaki. Zai iya faruwa mana, ba yanzu kika gaya mini kin ƙona aljanu ba? Ta ce mata cikin gatse. Share zancen jirgi. Kika ce mun yi baƙi 'yan birni. Eh wallahi masu kyau da su. Sai shiga yake da abincin birni a gidanku. Da gaske kike 'yan birni sun zo gidanmu? Kin san a ƙauyen nan babu wasu wanda suke da yunwa a birni. Sai ɗan mai gari da yake karatu ke aiki a can. Eh mana, da shiga wani namiji ba na ɗauka daga sama ya faɗo saboda tsananin kyansa. Wallahi in kika mini ƙarya sai na koya miki hankali. Don har na fara tunanin rashin mutuncin da zan yi. In rama yangar da yarinya mai gari take mana. Da gaske nake yi, ki je ki gani. Wani irin sufa tai, kawai sai ta ganta a can nesa da ita tana gudu. Jimmalo ki jira ni, ta furta tare da binta da gudu. Gudu take kamar ta tashi sama kuma kamar ba mace ba. Duk wanda ya ganta sai ya ɗaga mata hannu yana faɗin Jimmalo jikar ta ne. Ba tare tana kula su ba ta ƙarasa ƙofar gidan tana nishi. Sai dai da sauri ta tsaya tana zara idanu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dafe ƙirjinta tana faɗin haka a lokacin da ta ƙarasa ƙofar gida. Wa innahu Suleimanu tuk tuk tuk, ta ce cikin razana tana tofawa. Ganin Kaftin Aliyu a tsaye ya jingina da mota. Saboda rashin haƙuri, jiya yake kamar ya shiga mota ya koma. Sam ya ji ƙauyen bai masa ba. Da mutanen ƙauyen musamman 'yan matan da suke kallon sa. Kaftin Aliyu ya saki tsaki daidai lokacin da wata mai tallan rogo da ta zo ta wuce ta gabansa. Ganinsa ta fara tsorata ta yi, sai da ta fahimci mutum ne sannan ta washe haƙora tana waigensa. Har sai da ta kusa kifewa sannan ta daina kallonsa. Banzi ya ƙazama kawai, ya ce yana dafa motar cikin ƙosawa. Jimmalo lafiya kika tsaya? Ta yi mata tambayar lokacin da ta ƙaraso tana haki. Ke na shiga uku, wallahi aljan da na ƙona ya biyo ni. Ta ƙarashe maganar cikin razana, kawai sai ta ruga cikin gida tana ihu. Wayyo kakata ne, aljani na ƙona ya biyo ni. Ta ƙarashe maganar tare da tsallake su dabe, ta haye kan kakata ne. Ke Jimmalo, lafiyar ki ƙalau kuwa? Kakata ne da hankalinta ya yi mugun tashi ta riƙe ta tana tambayar ta. Aljani ya biyo na ƙofar gidanmu saboda na ƙona sa. Ina aljanin yake? Suka haɗa baki har da momi da daɗi gurin tambayar hakan cikin tsoro. Tuna da suka yi Aliyu ya ce da aljanu, yanzu kuma ita ma ta faɗa. Eh wallahi aljani ne a waje ya biyo ni, saboda na ƙona. Maganar ta maƙale mata sakamakon masu kama da shi da ta gani. Kaka ta ne su waye waɗannan? Ta yi mata magana tana nuna Nusaifa da tafi kama da shi sak. Nusaifa wacce ta kankame momi tana duka addu'a da ta fito cikin bakinta. Kin ga ki nutsu, baki muka yi daga birni. Cewar kakata ne tana sakinta ganin ta nutsu. Birni? Dama muna da 'yan uwa a birni? Eh, mutum ɗaya ce. Mahaifiyarta da mamana 'yan uwa ne. Ita ma mijin da ta aura birni yake zama yana kasuwanci. Shi ne da Allah ya buɗe masa, ya zo ya tafi da ita. Waɗannan jikokinta ne da ɗanta ya haifa. Har da wanda yake waje? Eh, shi ma ɗan uwanmu ne. Shi ne ɗana na fari. Dariya ya ce yana mata wani irin kallo ganin yadda ta yi kamar wata mahaukaciya. Wani irin dariya da suke tana kallon su tana matsawa cikin tsananin farin ciki. ‘Yan uwanmu daga birni? Sai ta ƙara kecewa da dariya ta nufi Nusaifa da ta yi matuƙar tsorata da ita ta rungume ta. Da sauri Nusaifa ta matsa saboda wani irin wari da ya cika mata hanci. Kallon da take mata ya sanya ta tunzura ta. Ke dalla, me yasa kike kallo na kamar kin ga kashi? Ba komai, ta ba ta amsa da sauri ganin kallon da take mata. Kakata ne ina zuwa. Ta ruga ta gudu waje tana faɗin haka. Kakata ne dariya ta saki tana kallon inda ta wuce. Jikan lita ɗaya tamkar da dubu kenan.
Ita kaɗai iyayenta suka haifa suka mutu sakamakon kwalara da suka yi. Allah sarki, Allah ya ji kansu. Suka haɗa baki gurin faɗin haka. A waje tana fitowa da gudu ta taho za ta rungume Aliyu. Oyoyo, ya hana daga birni, yau zagaye ƙauyen nan zan yi da kai. Kowa sai ya san ina da yaya ɗan birni. Maganar ta katse sakamakon ingije ta da yi, domin da farko ya ɗauka mahaukaci ya ce zai gudu. Ke? Are out your mind? Ya ce mata tare da wanka mata mari. Sai kuma ya matsa gefe sakamakon wani irin juya da jikinsa ya yi saboda warin da ya shaƙa na jikinta. Kafin ya wani yunƙurin ya kwarara amai saboda jin wani irin ƙarni da hamamiyan jikinta yake yana tashi. Marin ya sanya ta tsaya tamkar gunki domin ta ji shigarsa sosai. Sai da ta ɗauke wuta, idanunta suka daina aiki na wucin gadi. Amma da yake jaruma ce, bata nuna ta tsorata ba, sai kawai ta daure. Haƙoranta ya kalla har sai da ya ji tamkar zai amayar da kayan cikinsa. Gani yadda suka dafe, ga sauran abinci dai sun makale sun zama gasa kuka. Ranta ne ya ɓaci ganin aman da yake kwarawa, wanda ya tabbatar mata da kyamarta ya sanya sha man. Banza ƙazamiya, sha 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 mahaukaciya. Ke da baki da hankali, kawai sai ki zo na nawa ki rungume ne saboda baki da hankali? Dubi jikinki kamar mahaukaciya kina ta wari, dirty girl kawai. Zagin da ya mata da abin da ya faɗa ne da bata gane ba da yaran suka sanya suka haɗu suka hautsina ƙwaƙwalwarta wacce ba ta aiki bisa ƙa'ida. Kan uba kamare ne? Wallahi sai na rama. Domin duk faɗin ƙauyen nan babu uban da zai zage ni ko ya dake ni ban rama ba. Ta ce tare da nufarsa za ta mare shi. Kaftin Aliyu sai mamaki ya kama shi sosai. Na jarumtaka da fitsararta da kuma rashin tsoronta. Idanunsa ya zaro yana kallon ta ganin ta ɗaga hannu da gaske za ta mare shi. Sai kawai ya ƙara ɗaura mata wani mari ya fara dukanta. Tunda ta fita hankalin Dadi ya tashi sosai. Ya san cewa da wuya su kwashe lafiya gani yadda take abu kamar sabon kamu. Jin kukanta ya sa kaka ta miƙe cikin tashin hankali tana faɗin, "Inna lillahi, wa ya sanya Jikalle na kuka?" Da gudu ta ƙara da har zaninta na shirin faɗuwa. Momi da Dadi suka rufa mata baya. A ransu suna addu'ar Allah ya sa ba zargin su ba ne. Turus suka tsaya suna kallon sa da yake kai mata duka. "Kai mahaukaci, ina ne zaka kama jikata da duka?" Kaka ta ne ta yi masa tambayar cikin ɓacin rai. "Kafin nan sai ki tambayi fitsararriyar jikanki mai taimaka." Ya ba ta amsa cikin ɗaurewar fuska. "Amma kai ko an yi mara kunya, tambaɗaɗɗe, saboda rashin ta ido, ka biyo ta har cikin ƙauyen su ka doke ta?" Cin gaban da ta ce Dadi ya kalle shi ce, "Aliyu, bana son haka. Aliyu, bana son hauka. Kar ka ƙara dukanta. Tunanin kashe ta ma nake. Sab zan iya sanya bindiga na harbe ta. Ai ko da wallahi ka jawo ma kanka tashin hankali da bala'i. Kuma ba ƙyale ka zan yi ba. Saboda tun da nake da Jikalle ta babu wanda ya taɓa sanya ta kuka." Kakata ne ta faɗa haka cikin tsananin fushi. "Ku yi haƙuri don Allah, mu shiga ciki zan yi masa faɗa." "Ah, ni mugunta ce ba na so. Haka kawai ya zo ya dake ta? Ya bar ganin don kun kawo mini abu. Wallahi keta masa rashin mutunci zan yi. Don zan iya haƙura da kowa akan Jikalle na." "Ki bar shi da ni kaka, a radon Allah yau sai na zubar masa da haƙora, sai dai ya sanya na roba in ya koma birni." Ta ce tana neman abin da za ta rama dukan da ya mata. Zaro idanunsu suka yi cikin tsananin tashin hankali. Ganin tana shirin ɗauko gaton dutse za ta buge shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah da ke wani abu kar ta buga masa." Kafin ta ƙarasa, kafin kuma Daɗi ya wani yunƙuri, ta wurga masa tana faɗin, "Na rantse yau sai ka gane ka da kijin malo, sai na canza maka halitta, na bar maka taban da za ka rinka tunawa da ni." Cikin sa'a ya kauce dutsen, ya buge gilashin motarsa. Mamaki ya kama su suna kallon gilashin da ya tarwatse har sai da suka matsa a wurin. "Jikalle, ki yi haƙuri, ai abin da kika yi masa zai gane ke ba kan wallasa ba ce." Suka ji muryar kuka ta ne tana faɗi tare da ƙoƙarin riƙe ta. Maimakon ta yi mata tsawa, don sun yi tunanin mari mai zafi za ta yi mata ko ta rufe ta da duka ganin abin da ta aikata. To fa, waɗannan wasu irin mutane ne? Mami ta yi da tambayar cikin tsananin mamaki. "Ku yi haƙuri don Allah, mu shiga ciki." Ya faɗa yana kallon Aliyu da tsantsar mamakin abin da ta aikata ya kama su. Cikin tsananin ɓacin rai ya shammaci Daɗi ya shaƙo ta, sai dai ya ƙara wanka mata mari, sannan ya haure ta ya tofar da miyau. Yana kallon ta yana yatsi ne, "Ƙazamiya da ƙiƙiya jahila kawai. A yau na taɓa ganin ki, kuma zan yi addu'ar Allah kar ya ƙara nuna mini komai kama da fuskar ki ne, domin matuƙa na ga mai kama da ke zan iya kashe ta. Ke ko in har kika bari muka ƙara haɗuwa, kin ji na rantse sai na harbe ki da bindiga. Dan bakin bindiga zan sanya ne daga daga da naman ki. Ni ma zan yi maka kashedin kar ka yi fatan mu ƙara haɗuwa, saboda na rantse sai na zamar maka ƙadangaren bakin tulu. Sai na sanya ka tsani duniya da rayuwarka." Ta ce masa cikin tsiwa da rashin kunya. Ana riƙe ta tana fuzzewa tare da tsalle za ta cakume shi.
Haka shi ma zuciyarsa ta tunzura, ji yake in har bai canza mata kamanni ba yau, san ba zai iya rantsawa ba. Da ƙyar aka samu aka hana ta damben da take son su yi. Shi kuma Momi ta riƙe shi sosai tana kuka. Ganin kukan da take ya sa shi fasa abin da ya niyya. Don ya ayyana hatta ƙashin jikinta sai ya ɓaɓɓalla ya watsar. Su Daɗi sun cika da mamakin rashin kunyarta. Ganin yadda take magana tana kama ƙugu kamar za ta dake shi. Wannan wace irin yarinya ce babu tarbiyya? Dadi ya tambayi kansa cikin tsananin mamaki. Please Aliyu, mu shiga mota, kai kuma Daɗi ka shiga ku sallama. Mami ta ce tare da kama hannunsa. Suka shiga cikin motar tana huci tamkar mesa. Dadi kowa cikin rashin ƙwarin jiki ya bi bayan kakatani da take kwashewa Aliyu albarka ko kunyarsa ba ta ji. Zan tafi sai mun ƙara dawowa. Ku yi haƙuri da abin da ya faru. Ya ce tare da shiru kuɗi ya bata. In har za ka dawo, ka tabbatar dai ba da shi ka zo mini wancan fitsararren yaron naka ba, domin ba zan iya ƙara lamunta ya duka mini jika ba. Ta ce tare da amsar kuɗin cikin ɓacin rai kamar ya bata guba. Kasa cewa komai sai dai bita da kallon mamaki. Jiki a mace ya shiga cikin mota ba tare da ya kalli Aliyu da yake huci ba ya ce wa direba, ka ja mota mu tafi. To ranka ya daɗe, ya amsa tare da ba motar wuta. Wallahi in har zan ƙara ganin yarinyar nan sai na yi ajalinta. Wannan dalilin fa yasa tun farko na ce ba zan biyo ka ba, saboda matan ƙauye jahilai ne, ba su da hankali. Dabbanci kawai suka sani, ya faɗa yana huci. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya.